بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau ya ce 12 kuma ga watan biyu, shekara kuma ta 2017, na ranar Lahadi, kuma ya mawafaka da 14 ko 15, to 14 ga Jimada Ula, hijira na 1438. Muna cikin suratul Hajji. Allah ya azurta mu da mu da matanmu da 'ya'yanmu maza da mata ziyarar ɗakinsa. Aya ta 15, kamar yadda Malam Aminu Abdulmumin inda bai karanta. Aya yana so ya mana bayani ga wanda ke kin Qur'ani, ke kin Annabi Muhammad. Man kana, duk wanda ya kasance ya zunnu, yana zato irin zatonsa ta jahilci, Allah yan surahullahu, Allah ba zai taimaki addinin shi ba. Sai mata suka ce a Allah yan surahullahu, Allah ba zai taimaki Annabi Muhammadu ba. Fi duniya, a nan duniya, wal akiratin, da lahira. To duk makiyin Annabi Muhammadu makiyin Allah ne, makiyin Alqur'ani. Duk masoyin Annabi Muhammadu masoyin Allah ne, masoyin Alqur'ani. Sai Allah ya ce to shi makiyin Annabi Muhammadu, makiyin Allah din, makiyin Alqur'ani nan, falyamdud alqur'ani, sai ya ce ya miƙe wani abu da ya zo zai kira abin, sai ce bi sababin ala. In ka ce sabab, abin da zai sa ka taɓa nan sai ka sa igiya. Saboda haka bi sababin, bi hablin, da wata igiya. Sai Allah ya ce ila samai, ya kai sabab wannan abin ya kai shi sama igiyar. In ya kai, sannan ya ratayo kansa cikin igiyar. Bayan ya ratayo, sun maliya ya yanke alar da ya kai shi zuwa can sama din, ya tura turmin. Kaga mutuwa ta same shi. Sai ce to in bayan ya mutum, fal yanzu ya sa ido har yusi banna kai da duk abin da yake tanadi na kin Annabi Muhammadu zai gudanar masa, zai gudanar masa, ya tafiyar masa da ma ya gizo abin da ke fushi da shi. In ma ka kar kanka ka sake dawowa, ka sake kashe kanka ka dawo, kana tashi za ka ga masu sallah ne kawai. Abin da dai ba ka so, kamar da za ka ko ba san da je Jos, aka ce an nan Jos mai ba kwa so, suka ce kiran sallah. Ya ce wannan magana ba shi kawai. Ya ce an haife ni ma a wafa, abin da na ji a kunne na tun na yaro kiran sallah, wannan ba zai kauce ba. Shine wannan aya ai, abin nan da ba sa so, to wannan abin ba zai kauce ba. Mutum sai dai ya kashe kansa, shine ma'anar aya. Sai dai mutum ya yanke ya kashe kansa, amma addinin musulunci sai ya tabbata. Wa kazalika
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Wa kazalika, haka ne ma anzalnahu, muka saukar da shi alqur'ana, ayatin, alamomi ne, ayatin, ayoyi ne, bayyinatin, a fili, hujjoji zahirai yana alqur'ani. Wa anna Allah, haqiqa Allah, yahdi, Allah na shiryar da man yuridu, Allah na shiryar da wanda yake nufi. In ya nufe ka da shirya, sai ka zama kan shirya. Allah ka kara shirya.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
Aha.
إن الله على كل شيء شهيد.
Sai ya kasa ya ce innal ladina amanu, kashi shida. Yace waɗanda suka yi imani da Allah da manzan Allah da Alqur'ani, fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin ladhi anzal. To kowace irin kabila a duniya in ya zamo amanu, maganar kabilar ta tashi. Da ya zamo amanu na gaskiya, to shi yana faɗa ne ya kare amanu. Zan maka misali, idan aka ɗauke ka aikin soja, to sojan za ka kare kawai. In an ɗauke ka ɗan sanda, duk inda ka ga.
Za a ci mutuncin ɗan sanda, ba ruwanka da shi daga kudu ɗan sandan yake, a daga arewa yake, ɗan sanda ne kawai. Eh, haka kuma soja, in yaga ana duka soja bai tambayan wai daga ina yake, a wani bataliya yake, soja ne kawai. To haka Allah ke mai da mumini in mumini ne shi. Ba ruwansa da cewa eh to da ina ne garin ku? A'a, an koma kabilanci. Yawwa, mumini ne kawai a cikin mutunci. Ka kula mana da an ce an zagi Annabi Muhammadu, ka taba ganin wani mutum da ke tambayan wane a kashe shi kawai za a yi? Da an faɗa a duniya aka ce ya zagi annabi ne, ya ce to ashe ya. Duk wani musulmi ne ina yake? Ko a ce wani ya taka Qur'ani, eh, shine amanu. Innal ladina amanu, shi yasa da ya zo wancan aya na ƙarshen amfani ne yake ce maka wallazina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd illa taf'alu. Yace to annaje annani in dai anne ne akan mulki to duka anna zai taimaka. Sai Allah ce kaji kuma nan, sai Allah ce masu sallah su yi koyi da anna nan. Kaji nan ba a ce anna su yi koyi da musulmi ba, sai aka ce musulmi su yi koyi da anna anan. Wallazina kafaru, waɗanda suka ƙikun nan, ba'dhuhum shashin su awliya'u ba'd, shashin juna ne, dukkan su ɗaya ne, millatar kufur wahida. Da ya zo sai zo da mata magana ne, illa taf'alu, in ko ku ba ku aikata kaman da yake su suka haɗa kai ba, ta kum fil ardi fasad Ba war fitnatu ko ta kum menene fitnatu?
Kun fitnatu. Fitnatu.
Eh, fitina za ta dora kasancewa kan kasa. Yace ma wa fasadun kabir, da barna babba. Kaji kuma nan musulmi aka ce koyi da hannu wajen haɗin kai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To mu munafukan ma sun ishe mu. Ahlul qur'anin munafukai, ahlul tariqa munafukai, ahlul izala munafukai, ahlul shi'a munafukai. Da za ka je cikin kowanne da izalar Kaduna da izalar da ahlul qur'anin da wani shi'a kana ai wani ba nagari ba ne. Ka rasa samun nagari. In an kafa masallaci sabo ne anguwa ko wani makaranta, dan kwamiti zo ce muna ganin malamin nan kullum canja hula yake yi. A kira shi, anya ba kullum makaranta ke cinye ba. Kuma in ka ba shi karantar da ɗansa ma ba zai iya ba. Oh Muhammad.
Kai.
Allah ya sauke. Malamin wannan fitira na ku sai addu'a.
Gaskiya ma.
Sai ce wallazina hadu da kuma Yahudawa. Shi ba Yahudi bai yadda kowa ya shiga tashi harkar ba. Addinin shi ma bai kiran wani ya shiga sai bai Yahudi dan uwansa. Yahudanci sai bai Yahudi.
Subhanallah.
Wasabi'ina da sabi'awa, mutanen Bosnia suna da addini, sunan addini su sabi'a, sunan kabilar su sabi'a.
No.
Sunan kasan ma sabi'a ne ga baki da. Wannan sare da dan ta sallah mai hula kana sallah, ka san duniya ba ruwanka da lahira.
Subhanallah.
Wanda ya fi kowa shirka kenan ba na sari. Duk wani mai shirka ya zo wajen bature koma ba yake ba na sari. Wani majusa da majusawa, dan wasu malami na ayyukan jaki a tura kara a sa wani abu ana bugawa ana hura wuta yana magana, majus. Wallazina asharaku da yan kungiyoyi. Wallazina asharaku yan ƙungiya. Allah ya kira wanda bai ba da zakka mushriki. Ya kira wanda ya haɗa wani da Allah ya kungiyoyi daban ya kira shi mushriki. Eh? Sai Allah ya ce to wannan yanki shida, inna Allah Allah da kansa yafsilu bainahum, shi zai yanke hukunci tsakanin su yawmal qiyamah, ranar tashin kiyama. Allah ce ni zan yi hukunci. Inna Allah hakika Allah ala kulli shay bisa dukkan komai shahidun, yana wurin abe gagara ba. Shi yasa bai yadda ka je ka kona coci ba. Ko da aka kona coci zamanin Makarfi sai da naje na same shi. Na ce ai an yi yaƙi a Liberia ban taba zuwa ba, kai ka san wurin. Ya ce karin har aka ƙare yaƙin ba kona coci ba a Sierra Leone, ba kona coci ba, kona masallaci ba. Idan makiya sun zo sun ga masallaci sai su bashi, idan sun ga coci sai a bashi. Na ce to ya nan za a zo a kona coci a kona masallaci kuma ka ce za ka biya? Ce a zan yi aiki na. Duk inda ya kai kuɗi sai ya yi tur da kuɗin. Abinda zai ci 3,000 zai ba da 500.
Har wata coci a hayin ma abin nan menene can hayin banki ta rubuto masa cewa ai wannan kuɗi ba zai kai ba. Ce a shi ai taimako ne na gwamnati, ba maganar zai kai ba ne. Ba maganar zai ka ɗauka abin da zai ci 3,000 an ba da 500 ko 200, to me aka yi? Kuma inda kake tsammani nan ne za a samu kuɗin. Eh, Sarauniya zamanin Abacha shi ya fara kashe sarakuna, sai wani ya balle a guje sai je fada gidan boka, yaran za su kashe shi. A ya zo wurin Allah. Wasu da suka ga haka annan sai suka shiga masallaci, sai ce duk wannan sun zo wurin Allah. To kai kuma ka je ka ɗauki wuta ka ƙona coci, shi ma ya ɗauki wuta ya ƙona masallaci, kaga kun yi ɗaya da ɗaya. Me kai ka kora wurin ibada ko gidan boka ba ka izini ka kona ba. Ai mai kira bai kisa bai kuna. Harkan addini na ilimi ne, ba harka ne na faɗa ba. In ka ji ana faɗa to wasu ne sun zo za su kashe mai sallah, to mai sallah kuma ba zai bacci ba, zai kare kansa. Amma harkan addini na ilimi ka ce babu, eh, to mu mun ce akwai, to nuna wurin. In wani ya ce amma da bari mu Dakar, ka ce wannan ba harkar ta bace, harka ce na ilimi. Aha, to me kace da tijo?
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Aha. Ina ji. Aha. Ina ji. Yace ya Rasulallah, alam tara ko kayi leƙe baka gani ba, kana gani mana. Annallah haqiqa Allah a kula da nan yasjudu wasjud wa qatarif. In an ce yasjudu sallah, dun daga sujjada sallah ya kare. Idan mutum ya kai goshi kasa da ka gan shi, shike da magana ya kare. Ai ka ɗauko hoton Baba Roma ya je wajen wani babban coci sai kai goshi kasa. Mata sai aka ɗauka aka ba duniya gaba gida, aka tura Facebook aka ce a Baba Roma ya sallah. Ai ya kai goshi kasa. Kai goshi kasa ko wani mai sallah ne. Kai goshi kasa na waye? Mai sallah. Ashe wasjid wa qatarib. Sai ce alam tara anna Allah, baka gani baka sani ba, yasjudu lahu suna masa sallah, man fi samawati halittan cikin sammai suna wa Allah sallah. Allah ka bar mu mu yi ta sallah, Allah ka bar mu mu yi ta sallah dare da rana, ko mu yi domin ka kuma ka karɓa Allah. Tilasta mu bi ka, kuma in mun aikata ka karɓa Allah. Haka malami na Sunusi Gombe ya ce Allah tilasta mu bautata maka, in mun yi kuma Allah ka karɓa maka. Yasjudu lahu man fis samawati, duk abin da ke cikin sammai bakwai suna wa Allah sallah, wa man fil arli, da wanda ke cikin ƙasa kaf suna wa Allah sallah. Wani wuri ya ce ɗau'an auka kaji ɗau'an, Allah ka azurta mu da ɗau'an. Yace a wanda ya fi komi girma a duniya sai ce wa shamsu rana yana wa Allah sallah. La hawla wala quwwata illa billah. Wal qamaru mataimaki mai bin shi mai ɗauro mai ɗebo haske daga rana shi ma yana wa Allah sallah. Wal nujum taurari kwata suna wa Allah sallah. Wal jibalu duwatsu kaf suna wa Allah sallah. Kaga kowane fa yana sa masa alif da lam, alif da lam, alif da lam, ka kula. Wa shajaru itaciya kakkaf da duniya da ɗanyen da bushashe suna wa Allah sallah. Da ya zo sai ce waddawabu dabbobi kwata suna sallah. To ka san ya san dan adam da taurin kan shi ba dabba ba ne. Sai ce awo na san da kai wa kathirun minan nas, wa kathirun minan nas. A wadda wabu ma in an bari duk mutane sun shiga sai ce a'a wa kathirun da tsayawa minan nas daga mutane su ma suna wa Allah sallah. Amma mutanen nan da suke da yawa wa kathirun mafi yawan mutane haqqa alaihimul azabu yan wuta ne kawai. Na kathiru haqqa alaihil azab, azaban Allah ta tabbata a kansu. Sai ce akwai mafita ta wa man yuhini Allah, wanda duk Allah ya ɗaura walakanta shi Fa ma lahu min mukrim, na ga wanda zai mutunta shi. Ai Allah ya lalata shi kuma ba mai mutunta shi. Ba ga gani wani a gidansu duk wani na da kuɗi da an bashi sai abin ya lalace. In an yi sai ai to ai ka san farin kafa ne da shi. A'a, Allah ne ya tsine masa. O kana so ka tambayi Allah sai ce ah inna Allah yaf'alu ma yasha, Allah yana aikata yadda ya ga dama ne, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalu. Ba wani wanda ya sa masa hannu, wanda ya yi shi ne haka ya yi shi. In ka kuma bi nashi baka ji wa'azin Sardauna ba. Yawwa, Sardauna mai ya ga mai yin nama kullum sai isa kai sai je so musu nama, sai isa kai sai ce ai ba sakwace ne dan uwanka. Jarin farko ya kare shi Sardauna ya sake kara masa wani ce ai ka san nama. Aka yi na biyu, aka yi na uku, na huɗu sai isa kai sai ce ba sakwace ne, ce kai ban iya yi haka Allah ya yi wasu ban iya da Allah. Yawwa, Allah ne kadai.
هذان خصمان اقتسموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود.
ولهم مقامع.
ولهم مقامع من حديد.
Hadi. Bayanan nawa ya ce hazani kai wani irin mubtada ga sunan su biyu, fariqun fil janna wa fariqun fil sa'ir. Qur'an shi littafi ne mai bayanin gaskiya, duk wani littafi in ba shi ba tututu ne busan sarkin lafiya. Hazani ga sunan su biyu hasmani, wannan na ta husuma na ce Qur'ani kawai kai na ce a'a ai Qur'ani sai an hada da qawaidi, ai Qur'ani ba hada da tafsiri ba, ba zai yiwu ba. Yace ga sunan su biyu, hazani su biyu hasmani masu husuma, ihtakamu har ma sun kai kan Bahaushe ya sace husuma, suka kama fada shine husuma fi rabbihim game da Ubangiji. Wasu suka ce akwai Allah, wasu suka ce ba Allah, wasu suka ce Qur'ani ma ai sinduki ne haka kawai kamar bayan kakansa ba zai fasaru ba. Kajuwa Qur'ani ba zai fassaru ba sai an dubi kaza, sai an yi kaza. Yaya Allah zai kawo mu shakka? Shi da Allah ke so ka gane shi kuma ya sa mu shakka tsanani. Eh, ya ce wala kada sannan Qur'an ya zai kawo mu shakka. Kakan ga ba Yahude cikakke ba ruwan da kuma ya je jami'a da ka ga aya sai ya kalle ka haka, sai ya kira ka ya ce ba daidai ka faɗa ba, saboda ya san bakin ba zai tafi daidai ba. Allah ya san abokina yana maka Yahuda ya tafi Umar ga 81 muna aikin ba kira suna, sai ya zo Gombe, wani baki ji Alqur'ani wurin kisra ne sai masa fata, sai nace ban yadda ba. Sai Alhasan baki wanda ya fi wannan Alhasan ne shi ma tafi lahira Allah shi kai ko ga mai Qur'ani, sai ya ce a'a yadda malai ya faɗan nan haka ne. Aka koma kasa muka gama, ya ce ka haddace ne? Na ce a karambani ne kawai, ni abin da nake dogara da shi larabci na iya, in ka faɗe shi ba daidai ba larabci na zai gaya mun ba daidai ba ne. Kai kuma kana gadara ka haddace ne, ni kuma ina gadara larabcin nan da ka faɗa ba zai mun ba, ba zan yadda ba. Saboda haka karatunmu da kai kana gadara da kirami ne, ni kuma ina gadara da rubutun da wasalin da bakin da inda aka tsago. Sai nace masa ai ba zai yiwu ba, ai ga yanda Allah zai faɗi abin. To haka bai rubuta in je karatun larabci kar ka ɗauka ko ya yarda da Alƙur'ani, a'a ai larabci ne. Kamar maka misali da Hausa, yanzu ba Kano yana kananci ko baka tana irin su sanar yana yi sannan za da shi zo zai Hausa, ko mutum hadisi zai Hausa, sai zan zai yana sai magana ita menene ka faɗa, kuma da kai magana sai ina jin Hausa sosai, amma ba Hausa ai dariya zai ya dai a san me yake nufi, amma ya san Hausar kamar yaran mu waya gaya kai ka gaya Hausa ne. Na so ka fahimci abin da kyau yanzu dai ko yawa da yake na taba jihunka. Allah ce hazani ga sunan su biyu masu husuma wanda suka yi husuma game da ubangijinsu, wa'annan sun ce akwai Allah, wa'annan sun ce ba Allah. Kamar mu yau a duniya duk wanda ke kin mu laifin mu kwara ɗaya ne, ko muna so a ban mu da laifin shine mun yarda da Alqur'ani da Annabi Muhammadu da Allah. Wannan laifi ne maka wallahi kar ka yafe mana. Mu Allah muke so ya tabbatar da mu akan Qur'ani da son Annabi Muhammadu da bauta ma Allah. Kai kuma da kake bakin ciki da mu cewa mun maka laifi, kai ta jin bakin cikin da wannan laifi.
Ka je da Buhari ku tashi tare. Allah ya tada ku da mai Buhari da mai Muslimu da Turmuzi. Mu dai mu ga Annabi Muhammadu a gaban mu. Hankali kwance, to mu komi yayi. Yawwa. Fallazina kafaru, waɗanda suka kafirce suka ce ba Allah, Qur'ani bai ishe su ba. Allah ce na riga kai da aiki. Kuɗi Allahu na yanka musu siyabun tufa yadi min narin na wani wuta. Narin din ba wata ne fa, min narin na wani wuta, na musu rigar wuta. Ha yusabbu, za a rufe kwalalo wutar min fawqi ru'usihim, sama da su. Sai Allah ya ce wutan fa alhamimun mai zafi ba. Shi za musu riga da shi, yuskharu bihi, wannan wutan zai narkar, za a narkar da shi, zai narkar da mai ma fi buduni, duk abin da ke cikin cikin su wutan za ta narkar da shi, wal juludun da fata. Allah ya ce bayan nan ma wa lahum maqami'u, suna da wani guduma da za a dake su da shi, amma min hadidin na ƙarfe. To ɗauka wannan ai isti'ara ce. In aka jefa mutum a wuta, wuta ta zama rigarsa, wuta ta zama gudumansa. Kullama na juluduhum baddalnahum juludan ghayra hadiya zuqura. Ba magana ta kare mutum. Saboda haka to Allah da ya faɗi haka zai ba mu wani magana kuma bayan nan ya ce mai wasu.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها.
A ce masu me?
وذوقوا عذاب الحريق.
Kullama a kowane lokuta aradu yan wuta suka yi nufin nasu na cewa za a shiga wuta a fita, ai nufin yan wuta ne, wannan zancen yan wuta ne. Amma shi Allah ai bai yi wannan maganan ba, su ne sai aka ɗauka kai hadisi da su, in an shiga za a fita, wannan ai zancen su ne. Kullama aradu, duk wanda ka gan shi a kurkuku bai ne ya shiga ba. Sai ma an sa da wasu mala'iku don kada ya tsere, dan ƙofar ma ba a budewa, sai a yi to shiga shiga shiga, sai a kulle. Shi ma odan mai kadin ɗan wutan kurkukun in ya fita ya an buga cewa ya sai ce Antoni ne. Ayo Antoni ne, sai sun leka sun gani Antoni ne, sai okay. Sai dan buɗe masa kadai, kana buɗe ma da yawa wani fanfaro. To sannan mutum ya ce wai in ya an shiga da shi wai zai fita, kai kasa kanka. Kullama aradu, ko ba yaushe suka nufi an ya haruju su daura ficewa min ha daga wutar min gandun saboda bakin ciki. Allah ya ce wa idu biya sai a mai da su ciki. Allah ya ce wa idu biya sai a mai da su ciki. Wani aya ma ce wa ma hum bi kharijina minan nar. Don gurin ya fito da fili ma ce a hukuncin ma barayi ne. Yace in an shiga da su wuta gabaki ɗaya ma ba suna son su fita, Allah ya ce ba mai fita su. Wa zuqu azabar hari, a ce su dandani azabar gobara ta kona. Allah shi tsare mutum zafi.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا.
Yuhallawna fiha. Wa libasuhum.
ولباسهم فيها حرير.
Wa huɗu.
وهدوا إلى الطيب من القول.
Ban ga shayi ba fa.
وهدوا إلى صراط الحميد.
Inna Allah haqiqa Allah yudkhilu alladhina amanu, kaji mai shigarwa, kaji mai ceto, yana shigar da masu imani da Allah da manzon Allah da Alqur'ani tilo. Amma ga babban arzikin, wa amilu salihati, sun aikata aiki mai kyau. Ka tashi cikin dare kai karatun Qur'ani, ka yi sallah da karatun Qur'ani, ka yi istighfari, to shine wa amilu salihati. Za a shigar da su jannatin aljanna masu yawa, tajari min tahtiha al-anhar, wadda korama ke gudana a karkashi har ka sai da ruwa. Qur'ani da zai ce yuhallawna, ana musu kawa, ba su suke yin kawan ba ma, yuhallawna ana musu kawa fiha a ciki. Sai Allah ce min asawira na mundaye, mundaye ma miyan zahabin na gold, wa lu'lu'a da lu'lu'i wanda ake samu a tekun. Sai Allah ce wa libasuhum, rigunan su fiya cikin harin boya, ai boyal da alharir ake yi Yasa in ka sa ɓoye, in ka je wurin jahilan mutanen ka sa hada kai, ai annabi ya hana sa alhariri. Wajen wani ƙato na sa haririn sai riƙe ce, malam ku kuke cewa kada a sa, na ce ka taɓa ji a bakina? Haka kawai za ka mun kazafi. Ni in kana da shi ma gida ka ban sa. Wani man harrama zinatan lahi. To in baka sa alhariri wa yake ka ɗauko, me amfani shi? Me amfani shi? Wai mace ce za ta yi gwal a kujeran, a gadonta da kujeranta, kuma ko in ta yi gadon gwal kai ba za ka kwanta ba, ka ji asara kan asara. Kai kwanta ka ta kudu gaban matsiyata. Ta ji ba? Duk wayewar duniya in dai baka san Qur'ani ba kai dodo ne. Ai ka dawo jami'an Chicago, ai ka tafi ma can Georgia inda turawa suka sha giya kai turanci, ka san Qur'ani ta a tolo tolo, barka da dawowa. Tolo ne. To me sani? Banza a banza, wanda za a zo in ya gama jami'an kaf, in aka hada shi da su malam gadi suna taba jikinsa sai su fidda kwai. Ilimin sa ya kare. Kwai ya kare. Ya ce ga kwai a cikinka. Eh? Sorry. Sorry, ce ga dai kwai. Ko a matsa jikinsa a fito da kadangare. Sai to kaga irin duk yawo kake da kadangare. Yaya? Ne ga magana aka? Sai da kai da shi. Kaga ilimin ba ta da amfani. Ka tafi ka koyi ilimin Qur'ani. Ka san fassarar Qur'ani. Abin da ya fi tsadar ka gaya wa Allah ya maka arzikin shi aiki da shi. Duk ko ka haddace, ka fassara, an tara miliyoyin mutane kana fassara, akwai sauran arzikin kana aiki da shi, shi ya fi tsada. Wa libasuhum, rigunan fiha cikin aljanna, harir na ɓoye. Sai ya ce wa huɗu ila tayyib min alqawl. Kaji nan an shiryar da su zuwa ga mafi kyawun zance. Zance mafi kyawu, maluma sun yi magana guda biyu. Maluman tafsiri na Misra sun ce shine alhamdulillahi allazi sadaqna wa'adahu wa awrasna al-arda natabawwa'u minha haythu nasha'u. Suka ce qaul shine ranar da aka shigar da su aljanna, ana shiga aljanna za su ce godiya tabbata ga Allah wanda ya gaskanta mana alkawarin shi, ya gadar mana da ƙasa. Kaga aljanna ƙasa ne, yau kuma gashi muna sauka cikin aljanna inda muka ga dama. Fa ni'ma ajrul amili. Mu kuma muka ce ai wa huɗu ila tayyib min alqawl, ai qaulin nan ni aure na nan ni da nake maka magana, su ne allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alqawla a nan shine alqur'ani. Wa huɗu Allah ya shirya da su ila tayyib zuwa ga mafi kyawun min alqawl, ai ma'ana qawl alqur'ani. Wa huɗu Allah kuma shirya da su ila siratin zuwa ga hanya alhamidin abin yabo, domin musulunci shine titin abin yabo. Kowanne ka ɗauka muna lalai da kai mudibbu.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد به بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Me ya ce ya me ya ce? Yace innal ladina kafaru, wa'anda suka ce Qur'ani kawai, a wanda yake Qur'ani mai tatsine ne, ai gardi gardi ko zai samu aljanna, tsoho ko da ba gardi ba zai samu aljanna ba. A gardi da an ce mutum gardi, ai mai Qur'ani ake nufi gardi. Yawwa, da kaji an ce gardi to masanin Qur'ani. To shi ko tsoho ba gardi ba ne. Duk abin da ka karanta a duniya ba Qur'ani ba, mission ka karanta. Kai mission ne, mission ne, banda musulmi kawai. Allazina kafaru wa yasudduna, suna taushe mutane an sabilillah. Ka duba yaro ya saukan zuku, Qur'ani ma bai iya faɗan komai ba. Sai a kai shi wajen malam ka zaure a fara koya masa wanke golaye so uku, ka tattatse so uku, ka karkade so uku, yayi ta yi, ya gama kawai a je can. Wani ya ce za a yi ko ba za a yi ba, kaji magana ba a tsaya guda ɗaya ba. Wani ya ce za a yi, wani ya ce a kar a yi. Shi ko Allah ba sa masa baki. Kana sawa Allah baki ka lalace. Ko umarni ba Allah ba ka Annabi Ibrahim ba. Ya ce ka azurta kowa a Makka wanda ya imani. Allah ce ni din ko ka kai ma matsayin kai da kake bawa, Ya ce to man kafara. Annan ma zan bashi. Kamfani nawa kaga masu sallah suke yi? Ma'anna ya kamfani masu sallah na ciki suna aiki. Da annan ya zo da gudu za a zo ce oga. A dole ya azurta shi. Wa man kafara, ai shi duniya ba wani abu ne a wurinsa ba, mu ne wani abu. Shi ba komi ba ne zai ba kowa. Ah, baka ji wani wuri ya ce ma da ba don kada su ma da Aminu. Kaji ko waya su duna suna tsare mutane an sabilillahi ga hanyar Allah. Wal masjidil haram, da masallaci mafi girma. Shi masjidil haram kwara ɗaya ne a duniya, shine Ka'aba. In ka ce masjidil haram ba haramai ne na su shayu ba, masjidil haram Ka'aba kawai. Allah Ka'aba kada ya kira. Daga Ka'aba to sai ka je Jerusalem, Qudus shine Allah kira. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna. Allazi sai Allah ya ce shi Ka'aban ja'alnahu, mun halice shi, mun sanya shi linnasi ga mutane sawa'an daidai. Hajji Qur'ani sawa'an daidai. Tana tsakiyar duniya ne Ka'aba. Duk inda ka taso ka zo tafiyan ka mit ɗinku daidai da wancan. Al'akiba sai ce, ah, mazaunin garin shi ma ya zo ya ibada wurin. Walbadi wanda ya zo daga Amerika, mutumin kauye, walbadi mutumin kauye, min albadawi. Duk inda ka je daga Makka kai ba kauye ne. Ai ka zo daga Amerika, ka zo daga India, ba kauye ya zo ba. Na ga haka da aram mun je sai ga wani dan uwan sa da siraji mutumin Katsina, kwaston ne babba, ya daura wannan mayafin ga dalolinsa hannu, ya ce to ya zan yanzu? A ran mai duba na ce to sai ka masa bayani, kai ne matsiyaci kan ce ka iya bayanin fikihu da suwa gajin ga masa. Ga baki da kwalla shi ka ido, ga mutum babba bai san inda zai yi ba, bai san addininsa ba, kuma ya ce bai taba zuwa. Sai ina lillahi inna ilaihi raji'un. Ya suka daro wani koma gefe, ga mutum babba da shi, ga kuɗi a hannu, ga shi tsirara. To kaga dai bai iya daura zani ba. Me hada ka da daura zani kana namiji? Kai ba an yamuri ba, kai ba bajukuni ba. Haka kawai ka kama daura zani da rana. An yamuri da bajukuni zai daura zani ya sa gashi yan wasu biliya, yana cewa shine da gari. Me daura zani ne shine da gari? Kai ki duk wannan aiki. Ba yanda zai, kuma ba mu da dama mu ce masa ya sayi wando. Ka gaya masa sai wando a ranan. Kai! Ara ma ko me gaya masa yana irin gurin nan da ake tura kuɗi. Lalita aka tura masa, aka tura, ya zama dai wani lokal. Ai ɗora ƙarƙashin zane ya riƙe shi, kasan ba taɓa zuwa ba, yana haka, yana haka. To kaga da ya karanci addini tun daga gida bai da wahala. Shi addini tun daga inda kake zaka san shi kafin ka je. Yanzu nan duk wanda ya ɗauke mu zuwa Makka, mu alhamdulillah, mu buƙatar mu kawai sauke mu a Makka, ba kowa dala 20,000 20 shikenan. In ya so ya tafi abinsa. To me ya damu mu kuma da shi? Dala 20,000 20. Kowa ya san da zashi. Ya zama da baka san da zaka ba. A ba dai. Amin da zashi. Allah ƙara gane da mu. Sai ce to wa man yurid fihi cikin Makka, a kula da wannan karatu. Wa man yurid fihi, wanda duk yayi wani nufi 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 a cikin Makka bi da hadin, yana so yayi zina ne, ko ya kashe rai, ko ya yi sata, ko ya yi liwaɗi, ko ya cuci wani, nufinsa ya yi ne a ransa, bai furta ba, bai kuma aiwatar ba. Da Allah ya zo sai ce bi zulmin da cuta, nuziquhu, za mu ɗanɗana masa min azabin, wata azaba Aliyu mai radadi. Kana shiga garin kawai kana mummunan nufi, magana ya kare. Magana ya kare. Nufin kawai abin kaza. To wannan kuma can da wajen sana'arsa na cuta. Na ce maka a gabana na ga an kama wani balarabe kato ana duka, ka san da shege karamba. Ni ko na ga mutum a gabana ana dukansa, ni ma na je na tsaya ina ta faɗa kai, sai wani kusa da ni sai ce a'a ba sha'aninka ba ne, ashe yana bin wata mata ne yana guga azzakarinsa a jikinta a cikin ɗakin ta. Na ce a ƙara ma dukansa billahi. Suna can da kwamfuta su suna kallon komai, sai dai kaga sun zo da gudu sun ja mutum. Wani kuma yana ƙoƙarin sana'a su Malam Aminu.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر
Ya ce ambata tunatar wa iz bawwa'ana, lokacin da muka sauka, ai bawwa'ana manzilan, muka saukarwa li Ibrahim, Annabi Ibrahim, makanan bai muka ce ga inda zaka gina mana daki. Makanan ba wai Ibrahim ne ya tunani ya ce yawa ya kamata Allah bai da daki, bari mu gina masa daki nan. No, bawwa'ana mu muka saukar da shi Ibrahim makanan, muka ce nan na zaka gina mana daki, fal ya abudu rabb hazal bait. A kenan idan ka zo kana yin kabli da ba'aji ko kana yin wani abu, muna da dama mu tambaye shi Allah ta mallam yana wurin ne. Duk abin da zaka yi na ibada bari Allah ya saka. A shi zaka wa'ayi kuma shi zai karɓa. To yanzu kai da kanka ka manta war hubaniyata sai ta ibtada uha, eh, kaman azumin alamis da juma'a da menene ba da ɗayan Litinin da alamis. Ai kaga Allah zai tambaya ne nace ku yi, suka ce annabi Muhammadu ne. In ya ce annabi Muhammadu ce to a wata sura take? Don azuzuma da alqur'ani ko shida ko bakwai duk qur'ani ya haɗe su. Amma really one Ramadan duk sauran nan in kayi kaza ne kai azumi. Shi ma a wani wurin azumin sai a ce in kana da halin ciyarwa ka ciyar don bayan Allah su samu. In an gama da maziya ce to ka yanta malamin azumi agogo ya zama da. Ko ba gane ba, ni dai ban karasa ba. Wai ba wa'ana li Ibrahim, lokacin da muka nuna ma Ibrahim makanal baiti, albaiti, fal ya'budu rabba hadha albaiti, albaiti ɗakin muka ce akul ba jiyo ba har nan inda kake zaune masallaci duk na duniya. Allah tushrik bi shay'an, kar ka hada wani tare da ni, kar ka kira ni ka kira wani. Ba ka gani maka misali ka zaune ne amarya, sai amarya tana hira da wani, ai kaga za ku zauna lafiya. In ya ce da wake ce a da wani saurayi na ne, ba zai yadda ba. To shi kuma Allah shine zaka ɗauko Tijjani ka hada da shi, ka ɗauko Abdulkadir ka hada da shi, ka ɗauko Kaulaha ka hada da shi don kare na Allah, ka ɗauko Qur'ani ka hada da wani littafi don kare na Allah. Har ma kana ce wancan littafin shi zai ma translation, zai ma bayanin littafin Allah. Anta kafir, kai kafiri tsinanne ne, kai mal'uni ne kai. Kai ko da an maka abin da kai wa Allah sai ka ce kai baka yarda ba. Ya ce a tsohon saurayi na ne ya bugo mai yake mun munnan na yi aure. Kai za ka hakura ne tunda matan ta daɗe guda ɗaya ne kamar fasto. Ka gane? Allah ta shirk bi shay'an, kada ka haɗa wani tare da ni. Yana ga ma Annabi Ibrahim, ya ce ma Annabi Ibrahim wa dahir, tsarkake baitiya ɗakina, kada a sa wani liɗa'ibina sai dai masu kewayawa. Liɗa'ibina ko wannan bakon da kaje kake yi ne kawai kake yi. In kana da ƙarfi kamar yara irin wannan ma kai 50 ma kai kaga dama kai ɗakin ka kewaye ɗaki. Liɗa'ibina ga masu kewaye ɗaki. Wal qa'imina, to kula da nan, da masu tsaya, wai kimuna salata. Da ya kira tsayuwa sai ce war rukati, masu tsayuwa su kama gwiwa, as-sujud su kai goshi kasa. Ashe ɗakin an yi shi ne duk masu dawafi da masu sallah. Ku zo ku yi dawafi kai sallah. Ba ga ma da Qur'ani suna dawafi ko suna tilawa su. Irin mu kuma sai ka ɗauki Qur'ani ka duba, in ya faɗi sai ka sake duba wani wuri ka buɗe. Eh, abin da ake so a ɗakin karatun Qur'ani, sallah, dawafi. Ko aka ma malaman mu nan suka ce in ka je Makka kar ka yawaita kira'a fa, kar ka yawaita nafila. Suka ce dalili in ka dawo Najeriya ka yawaita kira'a da nafila, ka yawaita dawafi. Ah, in ka zo nan zaka yi nafiloli, zaka yi ta karatun Qur'anin ka ne. To wurin dawafi ko guda ɗaya ne. Yawwa, ka bar ɗan gare ta kira'arsa, kai ta dawafi. In ka gaji ka huta, ka je ka sha shayi, ka ci ɗan wani abu kaɗan. In kana da kuɗi da yawa ka riƙa cin kaji. Rabu da wannan tuwon yan Najeriya wanda ke tsage tsuliyar mutum ɗin nan. Rabu da shi. Kaji mai kyau ka riƙa ci. Akwai gashashe akan wuta ya fi tsada. Faham ka same shi, ai ka san shi, ya fi tsada. A baka rabi ka ci, ka sha shayi, ka sha ruwa, sai ka koma da wani. Rabu da wannan tuwon nasu. Billahi da ana toga toga miya tsere, kai gaba ka nemi naman kaza ka ci kawai. Allah ji kallawan Abubakar ya ce kada ka tafi Makka ba ajihunka ba ta cika ba, ka cika ajihunka da kuɗi. Shi kuɗi ma na ƙara maka himman aiki.
Amma ka laluba kuɗinka ya ƙare. Nefa.
وأذن بالناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Wa'azin Ibrahim ana bashi labarin Allah na bashi umarni wa ɗakir bai tiya lil ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud. Yace wa zanta kurayya kuwa kai kira fil nasu cikin mutane bil hajji da aikin haji. Aka ce da ya kira wani ya amsa so biyar, wani ya amsa so shida, wani Annabi Ibrahim ya kira ya shuru bai amsa ba, to ba zai je haji ba. Asan malamai na suke bayani na cewa zan nasi bil haji, eh ka yi kira cikin mutane da aikin haji, ya duka za su taho maka rijalan da kafa wa ala kulli bisa kan madan kwari ciki min kulli fajjin daga kan wani titi a miƙin mai nisa. To wannan kiran da yi wani ya amsa 10, wanda bai amsa ba ba a same shi ba. Za ka ga wani da kuɗin bai je Makka ba, ya ce to ai bai amsa kiran Annabi Ibrahim ba. Allah ya sa mun amsa so 100 100 100 100 100. Wa azim nasi iya kuwa cikin mutane bil hajji da aikin haji, ya tuka za su taho maka rijalan dakaru daga ƙasa. Ah, tafiyar Maka ce ba ta wani fa daga can wajen jan gaba da Ghana da kafa za su taka su zo su wuce su tafi. Wasu ba za su kai Maka, wasu su tsaya a caji, wasu tsaya a Sudan. Wannan ba kake ganin zanen Sudan na Yarbawa na ai duk tafiyan hajji ne kawai suka zauna a can. Albashir yana gaya baban gida ce ai babansa kakansa ba Kano ne, aikin hajji ya je ya tsaya a can, ya haifi uban Albashir, sai ga Albashir shugaban kasa ba Kano ne. Sai wasu a tunan moto ai kusa kenan. Ana maka maganan kafa za a tafi garke guda mazaje. Eh, mu da Allah ka kara mana arziki a jirgin sama. Na kafa ya tuka rijalan za su taho maka da kafa, wasu kuma wa ala kulli zamir, wasu kuma Allah shi biya, wasu kuma za su zo ne akan madan kwarin cikin. An ce zamir raƙumi, ka su cikin shi a daure ne yake haka, shine zamir, shine malama suke ce madan kwarin ciki. Kaga raƙuma kenan. Ya tina za su taho min kulli fajjin, daga kowane irin titi, fajjin tarik, sai ce amiqin sahiqin, ma'aunin da ne. In ka ce amiq isa, ka gane sahiq daji wanda ba kowane dan adam bai iya shiga ciki sai mutanen. Kaga sai ce amiqin, ina ji sahiqin a nan duka abin yake. Liyashhadu Allah shi biya, Allah gashi Allah shi biya.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Gaishe ka, gaishe.
فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Yace liyashhadu domin alhazai su halarci manafi alahum, abin da zai amfane su. Idan ka je Makka dan uwa, in kana da gurin abokanai ka bar su, ke ma in kin je kina da kawaye ki bar su, kana da waya ka kashe. Da ranar da kun je Mina ka kashe wayanka, aikin da ya kai ka. Kana da abokanai kuna hira sun san ka kauce kai wani wuri. Kwana 5 ne duka, asara kuma na shekara 7 ne. Wasu na gida ba su samu arzikin zuwa ba, Allah ya maka arzikin zuwa kai. Kamar ta tsohonka ya mutu musulmi amma bai samu zuwa ba, kakanka ya mutu musulmi amma bai samu zuwa ba, Allah ya kira ka ya kawo, to sai a zauna wata surutu. Alhaji Raja muna nan muna muku addu'a, Alhaji Shaibu yanzu na sa ka cikin addu'a. Alhaji wannan jahilci ina zai kai? Kuma ba wai 'yan Najeriya ba da Larabawan da komai zaka suna masha Allah ala nafsi al-arab la ja'altuka fi du'a ma fihi mushkil. Duk jahilai maluma kuma an ware musu wuri suna nan suna ta addu'arsu, kuma ana bi da masu ana ce jama'a ku tsaya a yi addu'a, ku tsaya a yi addu'a, amma mutum ba zai tsaya kai ka gani ai. Saboda haka wanda bai je ba da wanda ma ya je, a kulle waya, ka rabu da abokanan da ka je da su, ba ruwanka da surutu da ko a neme ka ma Najeriya babu. Abinda ake so ba kai astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Da arfan da Mina ba a umurce kama da wani karatun Qur'ani mai tsawo ba, astaghfirullah, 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 ba adadi. Ka Ka yi ta addu'o'inka kwanukan biyar ne, ranar da ka fita ran 8, ran 9 kana Arfa, ran 10 kun dawo Mina din, shikenan na kwana na ɗaya, kwana na biyu ragwaye su dawo na Makka, ko kwana 6 wanda suka kwana 3 kenan, shikenan ya kare. Kuma in time din ya wuce shikenan magana ya kare. Kar ka ɗauka kana da kuɗi, ah, bari ma zan zo, sai time ya kashe ka ko ya dora ma rashin lafiya. Kuma wuri ne da ya ma alkawari duk abin da ka roƙa zai baka na alheri, duk ba za ka roƙi sharri ba. A kana shiga wurin ma baka gaba da kowa, kana ganin ƙaba kuka za ka yi, baka gaba da kowa. In baka da amma wani zai ɗauka ya baka. Man da kada ko kana ne ce maka amina cikin kwanciyar hankali. Amma mutanen ba wai 'yan Najeriya ba, na duniyar ne baki ɗaya. In ka je fararen ma sai ka ce gara ma namu wani lokaci. Sai a zauna ka kawai an buɗe hira kawai. Kuma an tashi ce taqabbal Allahu minna wa minka, taqabbal zaman ba. Zaman ba. In baka yi aikin ba, ya ce in ji shehin masu littafi duka. Yace wala yaf'alu fi'lan, wala yaf'alu fi'lan hatta ya alama. Kaji wani matsayacin a gefe mai halari. Ya ce duk abin da za ka yi ma na aiki sai ka san dokan Allah a ciki. In baka san dokan Allah ba an kai ka maka dubi yan siyasa na kwasa mutane ke yi. Na ce muku na yi wani aiki daga Sokoto muke zuwa, da mun zo sai sa mun kuɗi a jihu. Yau me za a ce astaghfirullah, ce astaghfirullah, na ce shi za ka yi yau. To aya ba tushe daga gida. Ogan kwata-kwata mai karatu wanda ke kai mu jarman Sokoto. Sai ce ma dan umbu me ka faɗa mana ce na ruwanka. Ya sallame ni kuma na sallame shi, me an ruwanka da shi? Kai me yasa baka tambaye shi? Ya san Qur'ani. Tun kana nan nan zaka san addininka. Baka zuwa maka ka ce ran nan ka san addini. Bai yiwa. Saboda haka a kula. Allah zai mana arzikin zuwa baki ɗaya. Kar ka duba yanzu ka ce, "Ah, ban da gida, ban da keke, ban da waye." Shi wanda ka gani da keken da moto da can yana da shi ne? To ka bar ma Allah mana, ka kuma yarda zai maka mana, banda ka zama wawa. Waye shi? Da ma za a bi tarihin shi kai naka bai fi kyau ba. Ko roshi aka yi. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa salli ala Muhammad. Gobe fa da tilawan Qur'ani. Gobe fa da tilawan Qur'ani. In ma Hafs ce ka zo ka yi, in ma Warshi ne ka zo ka yi. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا.